Shugaban Amurka Donald Trump ya sake yin gargaɗi ga Iran a kan batun yarjejeniyar zaman lafiya, inda ya ce lokaci na ƙurewa ƙasar wajen ɗaukar matsaya mai kyau. Trump ya bayyana cewa idan Iran ta ci gaba da jan ƙafa wajen amincewa da sulhu, zai iya ɗaukar wasu tsauraran matakai a kanta. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da rikicin Gabas ta Tsakiya ke shirin ci gaba da ɗaukar sabon salo tsakanin Iran da Isra'ila har ma da Amurka. Rahotanni sun ce Trump ya yi wannan furuci ne bayan wata tattaunawa da ya yi ta wayar tarho da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu. Rahotanni sun ce shugabannin biyu sun tattauna halin da ake ciki a kan rikicin Iran, tare da duba matakan da za su iya ɗauka idan tattaunawar zaman lafiya ta gaza samar da mafita. Kafofin yaɗa labarai na Isra'ila sun rawaito cewa an tattauna yiwuwar sake komawa fagen daga kai tsaye idan har sulhun bai yiwu ba tare da Iran. Haka kuma rahotanni sun ce an yi tattaunawa kan yiwuwar kai sabbin hare-hare na haɗin gwiwa tsakanin Amurka da Isra'ila, duk da cewa babu wata sanarwa a hukumance da ta tabbatar da wannan batu. Wasu masu sharhi akan harkokin siyasar duniya sun ce kalaman Trump na ƙara nuna matsin lambar da Amurka ke son sanya wa Iran domin ta sassauta matsayar da ta ɗauka a kan tattaunawar sulhun. A gefe guda kuma, gwamnatin Isra'ila na ci gaba da nuna damuwa akan shirin Iran a yankin na Gabas ta Tsakiya da kuma yiwuwar ƙara samun tashin hankali a nan ba da jimawa ba.